Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mana arziki ya kulla alaƙan mu da Alƙur'ani, al-azkarul qur'aniyya, zikirai wanda suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Yan uwa, a baya can mun tattauna akan al-istighfar, neman gafara. Allah ya umarce mu da mu rinka neman gafara. Wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafara Ubangijinka, kamar yadda cikin suratul Ghafir. Abinda ake nufi a nan gurin, ka nemi Allah ya yafe maka. Hatta surar iza jaa, Allah ya ce iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi ko fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا. Duka wannan akan istighfari ne. Malamai suka ce a cikin istighfari Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mutum arziki, ya bashi arziki, ya bashi yaya, ya bashi dukiya, ya sa masa albarka a cikin rayuwarsa. Istighfari shine yake naqlul insani min ad-da'fi ila al-quwwa, ya ɗauke mutum daga rauni ya fada cikin ƙarfi insha Allah, daga kuma hazimatun ila al-intisar, daga karyewa zuwa samun nasara. Sannan kuma yana ɗauke mutum daga talauci zuwa wadata. Ina mai neman rufin asiri, ina mai neman wadata, ka yawaita istighfari, ka yawaita tuba zuwa ga Allah. Wa min adh-dhanbi ila tauba, istighfari ne ke nakale mutum daga zunubi ya mai da shi kan tuba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wa istighfari falala da riba da yawa. Saukar da ruwan sama, yursilis sama'a alaikum midrara. Idan kuka rasa ruwa, ku yawaita istighfari ya ku bayin Allah. Da ruwa ya tsaya, a yawaita istighfari kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da mu. Salahu zurriya, gyaruwar zuri'a da istighfari. Duk wanda iyalin suka lalace, zuri'arsa suka lalace, ya yawaita yin istighfari. Rizqul halal, samun arziki na halal duk daga hanyar istighfari ne. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, ya ba ku gonakai, alhada'iq, gonakai da za ku yi noma, albasatin alfaiha, gonakai da Allah zai azurta ku da shi. Allah ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Allah ya ce bayan Allah su ne waɗanda zakarullah, sun tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, suka nemi gafarar ubangijinsu. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, istaghfiruhu wa atubu ilai, istaghfirullah, ku nemi gafarar Ubangiji ku tuba zuwa gare shi, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Manzo Allah ce kullun rana, ba ranar banza, kullun ya ce sai na nemi gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala sau 100. Dan haka yan uwana, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi istighfari a rana ɗaya sau 100, to ya kamata ni ne sakaci? Ai ya kamata a ce na yi dubun dubata babu adadi. Manzo Allah yana faɗa a cikin hadisi, man akthara min al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja. Duk wanda ya yawaita istighfari, Allah zai yaye masa duk wani bakin ciki da kuma duk wani kunci da matsi, Allah zai bashi wato buɗi. Wa razaqahu min haythu la yahtasib, kuma Allah zai azurta shi ta inda baya so. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wani hadisi ya ce inni la astaghfirullah fil yawmi aksar min 70 marra, ina neman gafaran Ubangiji a rana ɗaya, inji annabi, a rana ɗaya sama da sau 70. Kun ga hatta dan a kulla alakar mu da istighfari, muna gama sallah, kun ga sallah ibada ne, an yi karatun Qur'ani, an yi salatin annabi, amma kana gama sai a ce ka ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu wa minka salam. Daga cikin nau'in istighfari, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai. Duk wanda ya faɗi wannan yanzu a cikin hadisi, Ghufirat dhunubuhu wa in kana farra min az-zahbi, sai an yafe mai zunubinsa ko da ya ainihin wato gudu daga gurin yaƙi. Wallahu ta'ala a'lam.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.